Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato al'amarin da ya shafi yankin Gabar ta Tsakiya tana nan sai ƙara ruruwa take ta yi. Wato akwai daga cikin shugabanni na Amurka ya fito, wato ya yi magana, shine yake magana da yawun Amurka, inda ya tabbatar ma duniya da cewa lallai wato Iran tana so ta yi zaman sulhu da su, amma kuma ba ta son tattauna duk wata zance da ya shafi wato missile ɗinsu mai dogon wato linzami. Wato ma'ana dukkan wani makami da suke ƙerawa wanda yake da dogon linzami, to ba za a tattauna a kanta ba. Ma'ana ba za a tattauna akan dukkan wani abu da ya shafi intercontinental ballistic missiles ba. Wanda shi wato mai magana da yawun Amurka yana ganin kaman wato, ko kuma in ce yana ganin wato wayannan makamin da Iran take kerawa a matsayin barazana gare su, wanda shi ya ce nan ba da jimawa ba Iran za ta iya kera makamin da idan ta ga dama daga ƙasar ta za ta iya ringa harba ma Amurka har cikin ƙasansu, kuma ya je ya yi ta'adi lafiya lau ba tare da sun iya dakatar da shi ba. So don haka su wannan al'amarin ne shine ba su yarda da shi ba. Dole ne sai Iran ta wato give up akan al'amarin nukiliyan ta, ta bar yi, sannan kuma dole ne Iran ta lalata dukkan wani intercontinental ballistic missile da take da shi, wanda hakan kuma ba zai yiwu ba. Abin da nake so al'umma su gane a nan shine ƙasashe da dama da suka yi ƙoƙarin mallakan nukiliya daga baya suka zo suka fasa, sai da Amurka ta bibiye su ɗaya bayan ɗaya ta wato tarwatsa su a doron duniya. Yanzu idan kuka je wa'annan ƙasashen, za ku samu babu wata ci gaba da take wa'annan yankunan ƙasashen sai wahala, masifa da bala'i. So don haka abin da nake son mutane su gane a nan shine Iran wato ta wuce ƙarfin tunanin mutane. Kuma har ila yau kwanakin baya na bidiyo na tabbatar muku da cewa babu wata ƙasa a duniya da ta san ƙarfin da Iran take da shi da kuma illan da Iran take da shi fiye da ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ta riga ta fahimci Iran kowace irin ƙasa ce, ta riga ta fahimci ƙarfin da Iran take da shi, kuma ta tabbatar da idan har aka ce za a yi yaƙi da Iran, to lallai su ba za su ci nasara ba. Saboda me yasa? Ita Iran a gida take, su kuma ba gida suke ba. Akwai iya adadin kayan yaƙin da za su iya amfani da shi akan wato wannan aircraft carriers da suka zo da shi Middle East, wanda idan har suka gama amfani da shi, next abin da zai faru a nan shine tarwatsa su za a yi. So for this reason shi yasa suka dakatar da dukkan wata al'amari da ya shafi hari akan wato Iran, kuma suka bi hanyar diplomasiya, wanda suke ganin dole ne sai sun tabbatar da Iran ta daina wayannan abubuwan guda biyu, wanda ita kuma Iran ta tabbatar ma duniya akan lallai ita ba za ta daina wayannan abubuwan ba, kuma mu ma ba za mu goyi bayan ta bar wayannan abubuwan ba. Iran ta ci gaba da kera intercontinental ballistic missile ɗinta, kuma sannan ta ci gaba da harkanta na nukiliya ba tare da an wato takura mata ba. Yana ɗaya daga cikin shawaran da shugaban North Korea ya ba ma Iran akan lallai idan har suka ja da baya akan kirkirar nuclear weapon, to lallai sun shiga uku. Amurka sai ta san yadda za a yi, za ta yi ta tarwatsa wato wannan ƙasan. Don haka muna nan muna goyon bayan Iran, kuma za mu ci gaba da mai Iran addu'a da dukkan wata ƙasa da take neman kawo zaman lafiya a duniya. Wanda ko bata neman kawo